Wani ya kamata mu tsaye da karatu. Na ba ku cewa muna da baƙi daga Najeriya. Ina ga Asiran Bashuri shi ya zo nan ya yi bayanin abin da yake tare da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Abdurrahman Abdullahi Malam daga Kaduna a jihar Najeriya, shugaban ƙungiyar National Youth Development Initiative. Ita wannan ƙungiya tana da branches a Najeriya a jiha 34, wanda headquarter ɗinta tana nan a Kaduna. Wanda mun zo ne a jihar Niger Republic don mu karrama malam bisa jagorancin da yake yi na tabbaka addinin Allah, wanda ba a Najeriya ba, a West Africa ma gabaki ɗaya. Saboda ni a iya lissafin da ne da research da ne, mu a Najeriya, tunda ni dai a wajena, tunda Sheikh Jafar ya yi wafati, ba mu ƙara samun wani malami ba ni dai a wani wanda na gani a salafiya wanda ke ba da karatu daidai da tafarkin manzon Allah kamar Sheikh. Yana daga cikin haka na samu na nemi umarnin ƙungiyarmu daga Najeriya, na ce da Allah su bani dama in zo Nijar don mu karrama malam. Shi ne dalilin da ya sa muka zo Nijar. Ita wannan ƙungiya aikinta a Najeriya shine ya za ilimi ya inganta. A Najeriya ta gina makaranta guda biyu. A cikin makarantun ma guda ɗaya daga yau za mu mai da sunanta sunan Sheikh. Na biyu kuma ya za ilimin 'ya'ya mata ya inganta bisa tafarkin addinin Islama. Saboda za ku ga yadda halin ilimin 'ya'ya mata yake. To ya za a yi mu daidaita ilimin ya zo bisa daidai yadda suna na Aisha suke karatu, suna na Asma'u ɗaya Shehu Usman ɗan Fodio. To yana daga cikin ayyukan da muke ma, bamu da wani project da muke yi a yanzu sai kan ilimin 'ya'ya mata. To insha Allah yanzu za mu ba malam abin da muka zo mishi da shi, ita award ɗin da za mu karrama shi. Ita wannan suna wannan award ɗin presented to award ce ta misali zuwa ga Sheikh Ilyas bin Abdallah Damagaram, wanda yana yin aikin taimako kuma da ci gaban addinin Islama. A recognition of your stride, champion outstanding the cause of effective public service delivery, contribution, immense contribution to the education and transformation, human capital development, and remarkable patriotism. Allah shiga ta Allah saka.
التكبير، التكبير.
Wannan kuma certificate ne wanda mun san Najeriya da wannan, wanda ko ina zai iya amfani da shi na ƙungiyar wanda shugaban ƙungiyar ya sa mata hannu, insha Allah.
التكبير.
Koma zamna, koma zamna.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar da yadda kuka ga wannan ‘yan uwa da jimawa suka tuntuɓe ni akan magana. Mun ɗan ja, mun ɗan ja ma dai suka ce sun zo insha Allah. Lalle mu burinmu babban abu muna fata irin wannan abin cewa muna fata ya zamanto shaida mun ta zamanto a wajen Allah. Shaida muna fatar shaida Allah muna shaida gobe kiyama akan abin da muke na ƙwarai kuma Allah karɓa. Yan wa wannan shaida ce ba wai ta malam ba. Ta duk masu kamawa kan wannan aiki. Ai aikin ne abin da ake gabatarwa a wannan markazin ne ai ya kai gare su ga 'yan uwa masu amfana da abin har su suka zo su yi wannan karamawa ko godiya. Kenan aiki ne na kowa, tun daga akwai 'yan agaji, akwai masu taimakawa da shawara, akwai masu taimakawa da dukiya. Don abin ai da dukiya aka biya sadar har kalli abin imma a Sunna TV, Afirka TV, wace ke duk ai ta hanyar sadar kuɗi aka biya. Kenan wasu masu dukiya suna nan a ɓoye, ba san su ma ba, suna nan a ɓoye da dukiya suka taimaka har abin ya kai ga irin wannan wurare. Kuma mu yi imani tabbas Allah ya taimaka wannan wurin, wallahi alkhairin yana da yawan gaske. Domin wallahi duk waɗin duniya, Amurka, Asiya, Europe, babu inda ba ka labari ko ana kira suna jin daɗin ko yaban abin da ake a wannan wuri. Kenan ɗan uwa kullum abin da mana manciya cikin irin abin da ke burge ni. Wata rana ce muku wani ɗan uwa ya kiraye ni, ya ce min daga Isra'ila, ya ce Isra'ila, ya ce Isra'ila. Sai ya cire daga baya lamba ba san lamba nan ba, taɓa lambar ba. Ya sa kira ce ɗan uwa kace daga ce Isra'ila. Me yake tambaya? Ya ce malam ina kallon Africa TV. Mai ikon Allah a can yake aiki, muka yi magana akan mas'alar taimakawa kahurai, mu'amala da kahuri ko san kahuri, iya zamana a ɗakin shi wannan bayani. Ya ce to malam na ji kawo mu kuma gaskiya muna aiki tare da Yahudawa, Yahudawa muke magini ne. Na ce to ina jin kamar Hausa kamar ba cikakka bace ba, kuma ya aka gaji Isra'ila. Ya ce aikin ƙwadago ya kai ni magini ne. Ya ce na zamna a mai a wadata, a can na koyi Hausa. Ya ce yanzu ina ɗaki ne ina kallon ta Africa TV, sai na ji kana magana mu'amala da ahlul kitab, to mu me matsayin mu? Kaga wa'azi ya kai Isra'ila. Wannan hanyoyi ne kamar da Allah annabi ke ba labari cewa inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bi rajul fajir. Allah zai iya taimakon addini, wannan addinin da mutumin banza ma. Wannan taimakon addini ka kahure sun yi wannan ababe na sadarwa don hidimarsu, don burinsu, cimma burinsu, amma an juye musulmi na samun su ma hanyar da wata wannan hanya. Wannan a yanzu wannan abin da muke kaga wannan na'urar karama, wallahi duk duniya ana ganin mu. Sun yi dan wasu kuma na amfani wajen addinin Allah. Muna fata an Allah saka ma kowa da alkhairi. Duk mai ka hidima shawara ce, ƙarhin shi ne, dukin ce, Allah saka ma kowa da alkhairi. Mu Allah sa mu ga mu gidan aljanna gaba ɗaya. Su gon ƴan uwa muna fata su ma Allah saka musu da alkhairi. Su ma hidima da suke ta addini Allah saka musu alkhairi. Muna fata ƴan uwa samu cikin addu'a. Allahumma salli ala na'am, zai magana wannan ashiru.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Kalli wancan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ‘Yan uwa, wannan ce sunna. Kuma wannan shine samara da sakamako na ikhlasi da Allah. Wallahi kun ga wannan bawan Allah ya faɗi wata magana. Ya ce wai a yanda suke bibiyar masu wa'azi kaf, suka ce bar da Malam Jafar. A cikin tahiyar Afirka gabaki ɗaya, a Hausa, ba su ga malami wanda yake karantar da sunna, ya dage akan sunna kamar Sheikh Malam Ilyas. Wannan shi yasa nake ce ma 'yan uwa, wallahi dukkan abin da za a yi shi, inda dan Allah aka yi, to Allah subhanahu wata'ala shine zai kai abin inda baka tsammani. Wannan kuma kiran da nake so in yi akan wannan ɓangare, 'yan uwa, wallahi mu riƙe sunna.
Kalli ka kalli zargin mai zargi, waɗan mai faɗa, shirman mai shirme, haushin mai haushi. Wallahi inda aka biya wannan abin da malam bai zo nan. Da yawa sun kiraye mu suka ce idan malam yana karatu tun amfani tana jaririya kashewa suke, ba sa so su ji maganar shi, cewa suke wuta wuta zai kai mutane. Amma da aka dage aka shure, yau gashi a garin nan ya kai aya. Wallahi ba mai tara al'umma a garin nan da sunan kira kamar Malam Ilyas. Kuma kira ne ake akan sunna, ba wani manuwa ba ce ba, manuwa ce ta hudda mutane daga cikin mi bid'a su koma kansu. Don haka ƴan uwa, wallahi mi ta kanmu, ba wannan taron shi ne zai hudda mu ba. Sunna ba a muta lako-lako, kawai mu riƙe sunna sak. Dukkan abin da za a yi, a yi sunna kawai. Zan waɗi muku wani abu na sirri na malam. Kun ga cikin mu nan gabaki ɗaya muna wasu kara, za ku ga ana wani abu na bid'a, taro na suna dalilin wane, ka a ce ban je ba ni in shi kaga mutum ya tayi sadaka. Wallahi ba za ka taɓa ganin malam akan abin da ya ce wannan kaza haramun ne ko gashi ya ce abu kaza haramun ne, kuma ya ce yana ma wani kara ya je shi wurin don saboda ka a ce kaza, ba ka gaba na gurin. Wallahi in mun riƙe addini, mun riƙe addini, babu wani mutum wanda zai ma wata kara gaban Allah. Ka tabbatar da ka je mu Allah da hujja. Wannan shi da abin da nake son wani Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yi albarka ga wannan abin, Allah zai taimaka shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.